فتاتون السحر وأنتم تبصرون. قل ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتريه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. وما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا يوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. ما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. كفروا كم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين فلما آسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Misbahu Aliyu Babagwani. Yau ma muna tare da ku a cikin shirinmu na gwanayen Alƙur'ani, wanda muke zagayawa lungu da saƙo mu zaƙulo muku manya daga cikin gwanayen Alƙur'ani da ma ƙanana gaba ɗaya da almajirai irina, domin mu tattauna akan abin da ya shafi ɓangarori daban-daban na abin da ya shafi koyo da koyarwa akan abin da ya shafi Alƙur'ani, musamman a tsangayance. Yau muna tare da katafaren gwanin nan wanda ya karɓi baƙuncin dubban al'umma akan abin da ya shafi taron bunanci da aka gudanar a Najeriya, a jihar Kano, a unguwar Kurna, unguwar Dabo, tsangaya da zawiyar Imam Gwani Alhassan Duniyar Ƙauye. To yanzu dai muna tare da gwani. Gwani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Gwani, ya aka ji da jama'a?
To alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala mahalicci mai ni'imomi. Na'am.
Wani taro ya yi taro, mutane sun zo daga ƙasashe daban-daban, daga jihohi daban-daban, daga unguwanni daban-daban domin gudanar da wannan taro na Alƙur'ani.
Na'am.
Gwani, wani irin farin ciki za ka iya bayyana wa al'ummar duniya kan wannan abin da ya faru a gidanka?
Gaskiya ne. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Shi irin wannan farin cikin tunda yake daga Allah yake, sai dai a barwa Allah ɗin. In ka ce ga irin farin cikin da ka ɗauka, ba za ka iya bayyano shi ba. Lakin godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ba mu ikon abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa shukuru, irin abin da malamai suke bayani cewa shukuru shine rungumar abin da kama abin yadda ya kamata. Amma wannan farin ciki ya isa ba kaɗan ba.
Gwani, mutane ba su san menene bunanci ba.
Na'am.
Shin menene bunanci a taƙaice?
Alhamdulillah, abin da ake cewa bunanci shine jazbanci. In zan ana irin jawo jazba da Hausa a sa mata suna, shine fusgar hankali ko fusgar zuciya ko fusgar tunani.
Na'am.
To amma su da yake tsangaya su ma harshen su yana da faɗi, ba kasafai sai sun je wani guri za su ɗauko ko wani ya sa wani abu suna ko wata jama'a, tunda shi istilahi kowace jama'a da irin nasu.
Na'am.
To su tsangaya faɗin harshen su ya kai su ma su sa nasu da kansu. Shine sai suka cewa wanda Ƙur'ani ya fusge shi majazubi, sai ya zamanto baya ci baya sha, ba dan baya ci baya sha gaba ɗaya ba.
Gaskiya.
Kawai ya ɗauki ci da sha larura ne, baya bacci baya hutu, ya ɗauki bacci da hutu larura ne, saboda haka sai ɗan kaɗan ɗin, sai kaɗan sosai.
Gaskiya.
Babu abin da yake jin daɗinsa, yake ji, yake gani, yake saurare, yake tunawa, yake sawa a gaba, yake sa hange sai wannan Ƙur'ani. Shine wanda tsangaya take ce da shi buna.
To gwani, mun samu saƙonni daban-daban daga jama'a.
Na'am.
Wasu suka ce sun ga taron ba iya na 'yan tsangaya ba ne.
Na'am.
Ta ina za a ga lauya a wajen taron alarammomi kuma a ce taron 'yan tsangaya?
Na'am.
Ta ina za a ga ɗan sanda a wajen taron alarammomi a ce 'yan tsangaya?
Na'am.
Ta ina za a ga likita a wajen taron alarammomi a ce 'yan tsangaya?
Na'am.
Sannan har da sojoji da manyan ma'aikatan gwamnati ma da wasu 'yan siyasa daga ciki.
Haka.
Wane irin bayani za ka yi ka ganar da mutane cewa waɗannan mutanen su ma ainihin 'yan tsangaya ne?
Eh, bayanin ai mai sauƙi ne. Shi duk mutumin da yake wannan zamanin ba abin da bai gani ba. Kuma mutanen Najeriya, musamman arewacin Najeriya, asalin mu ai daga tsangaya ne. Matuƙar dai ka ga mutum ba wani dalili ne ya kawo shi ƙasar nan irin wanda za ka ce wani kaɗan ba, ai zai wahala. Ko kasuwanci ne ya kawo shi ƙasar nan, kaga musamman Kano gari ne na kasuwanci, gari ne ko fatauci ko da sauransu, za ka ga In ka ce ina ya karatu ko ina ne makarantar su, ko waye ne malaminsa, ɗan tsangaya ne, ko waye babansa ko ƙanin babansa, ɗan tsangaya ne.
Gaskiya.
To saboda haka, amma tunda abubuwan duniya da yawa sai ya zama inda ba 'yan tsangaya ba sun fi yawa.
Gaskiya.
To amma ɗan sanda an samu ɗan tsangaya, to daga tsangayar fa ya gama abin da yake yi, ya je garin abota, ko yana da burin shi ma a yi abin da ake wa ƙasa hidima ya shiga yi. Ai tsangaya ba ta hana ba.
Gaskiya.
Balle kasuwanci, balle lauya da sauransu. Wannan duk daga haka daga tsangaya ne suka karanci abin da suka karanta suka zama haka. Shine kawai. Amma duk wanda maganin yan tsangaya ne, a sa ido mana ga ai wanda ba ɗan tsangaya rana ɗaya ba zai iya zama ɗan tsangaya ba.
Gaskiya.
A dubi irin kwamin da suka yi da yanayin su mana. Ai an san ba ranar suka koya ba.
Gaskiya ne. Wai gwani, wane saƙo za ka iya miƙawa ga ɗaukacin al'ummar da suka zo daga wajen Najeriya, wasu daga nesan ƙasashe, wasu daga nan gida, wani irin saƙo za ka miƙa musu na ban gajiya?
To alhamdulillah, saƙo na bangajiya yana da yawa ƙwarai. Amma babban saƙo shine gaskiyar magana akwai albishir, tunda an yi wata irin haɗuwa wacce Allah yake faɗa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake bayani.
Na'am.
Haɗuwa ce aka yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗar wannan maganar, yana cewa hadisul qudusi ne, Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa duk wanda Qur'ani ya shagaltar da shi da ambatona ga barin sauran roƙe-roƙe.
Na'am. Na'am.
A cikin roƙo akwai mutum ya nemi wasu abubuwa wanda zai tawassuli da su, ko zai mahaɗi da su, ko ma zai yi meye da su dai don shi dai ya samu shiga wajen abin da ya sa gaba wajen Ubangiji. To duk wanda ya zamo shi ba wannan Qur'ani kaɗai ya ɗauka yake yi, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yi alƙawarin zai ba shi fiye da abin da ya baiwa waɗanda suka roƙe shi komai kyan hanyar suka dace, to abin da zai ba wannan ya fi.
Na'am.
To sai zama shi wannan taro na bunanci taro ne aka yi shi da mutane waɗanda ba bunoni ba, wasu alarammomi ne, wasu gwanaye ne, wasu gangaraye ne, wasu almajirai ne, wasu gardawa ne, da dai sauran mutanen tsangaya, wasu masoya ne.
Na'am.
To amma sai aka ce taron tunda na bunanci ne, kowa ya zo wajen ya zama buna.
Gaskiya.
To kaga wannan karatun da bunanci, domin karatu da bunanci shine karatun da babu burin wani abu in ba alƙur'ani kaɗai ba. To saboda haka a nan ne ake samun ijaba mai ƙarfin da ba za a samu ijaba mai ƙarfi a wani guri ba kamar a nan.
Gaskiya ne.
To wannan albishir ne ga wanda suka halarci wannan, kowa ya koma da buƙatarsa, kowa ya koma da abin da ya zo nema.
Gaskiya.
Kuma shi Allah mahalicci, masanin gaibu, masanin maslaha, to ya yi mana ƙari da abin da muna buƙatar shi ba mu kai ga nema ba, ko ba mu san shi ba, shi sa mu nema ba, duk mun samu.
Gaskiya. Gaskiya.
Wannan shine gaskiya abin da ake gaya kowa. Ba wata fitina da za ta saura ga wanda ya halarci wannan taro ko wata matsala, ba kuma wani buri da zai saura ga wanda ya halarci wannan sai ya zama ya same shi, kamar yadda ƙasar haka, garin haka, local government ɗin haka, unguwar haka, balle al'ummar da suka halarta.
Gwani, saboda yanayin lokaci, mun ɗan samu saƙonni na waya da mutane suka ɗan tuturo.
Na'am. Na'am.
Wani ya ce shi wannan taro da aka yi alhamdulillah, domin shi wannan taro ya sa shi farin cikin da bai taɓa irinsa a duniya ba.
Na'am. Allahu akbar.
Wannan shi ne. Sunansa Mas'ud Muhammad daga unguwar Gadon Ƙaya.
Gaskiya.
Nan kuma wata Aisha Muhammad Sani.
Na'am.
Aisha Muhammad Sani ta ce ita maƙociyar Gwani Alasan ce.
Na'am.
Ta ce wallahi ta kai tsawon lokaci ita da ‘yarta ba sa iya bacci.
Allahu akbar.
Amma sakamakon manyan gwanaye da suka zo suka dinga karanta Alƙur'ani a unguwar, ta ce jiya sun yi bacci har da munshari. Don haka su ne wa gwani godiya.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Gwani Aisha tana maka godiya.
To Allah ya saka da shi ma Mas'ud, Allah ya ƙara masa, tabbatar masa da wannan farin ciki, ya dawwama da shi da shi da ire-irensa waɗanda saƙonsu bai samu kaiwa gare mu ba.
Shi kuma wannan sunansa Nura Nuraini daga unguwar Tal'udu.
Na'am. Na'am.
Ya ce yana fata lokacin da za a ƙara yin taron nan a yi shi a tsangayar Gwani Nafi'u Goron Dutse.
To ai wannan kuma abu ne ku masu gudanarwa gwani sai abin da kuka tattauna, amma ma ni gwani na shi ai uba ne.
Na ban gajiya. Gaskiya ne.
Ko? Ƙwarai kuwa.
Ga wata Fatimatu Muhammad ‘yan Lema ta ce don Allah me yasa alarammomi suka ware iyakansu ba su gayyaci 'yan Islamiyya ba.
Eh. Na'am. To ai an ce taron na bunoni ne. Kaga buna kuwa, eh, kaga shi buna kana ganin irin tsantsani buna yayi yawa, mu ɗin ma ya muka ƙare da
Babu shi a Islamiyya.
Shi kuma wannan Najib Muhammad Kazaure ya ce ya zo wajen don ya ga ainihin gwanayen da yake ƙauna, duk gwanaye yana ƙaunar su.
buna balle. Na'am. Na'am.
Amma ya so a ce ya ga Gwani Murtala Mai Kajin bai gan shi ba. Ya so a ce ya ga Gwani Abdulwahab Sardaunan Tilawa Bai gan shi ba. Wai da Allah da fatan suna nan lafiya. Lafiyar su ƙalau wallahi, alhamdulillah. Suna cikin ƙoshin lafiya, hali ne na tafiya ya ɗan kama su.
Sosai.
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Masha Allah.
Kai, amma mutane bibiya suke.
Da bibiya suke.
Ko da yake ina jin su ya zo nema ko. Amma irin wannan ya za ka yi ka gane ba.
Ƙwarai da gaske. A gwani, yana daga cikin abin da ya ƙara burge ni a taron nan.
Na'am.
Wato a ce makaranta Alƙur'ani sama da mutum dubu kaza ko mutum 100,000 kaza su haɗu, ni ban taɓa ganin wani taro irin wannan taron ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Amma baka ji an ce wani ya nemi wayarsa ya rasa ba.
Eh, babu.
Baka ji an ce wani ya zo ya ce wane ku taimake ni da kuɗin mota ba.
Babu.
Baka ji wani ya ce bai ga abin hawansa ba.
Gaskiya ne.
Wannan abun akwai abin farin ciki a ciki, akwai abin jin daɗi a ciki.
Sosai.
Shin wai daman can haka almajirai suke ko? Gwani, mun samu saƙo daga Yahuza Ibrahim Barnawa. Ya ce ya halarci taron bunaye a Kano, kuma abin ya sa ya ji dole gobe zai fara rubutun allo.
Alhamdulillah.
Sannan akwai abin da ya ƙara burge shi. Shin wai wannan tarin motoci da ya gani masu kyau duk na gwanaye ne ko kuma na masoyan gwanaye ne? Da tarin babura da ya gani gaba ɗaya na gwanaye ne ko na masoyan gwanaye ne ko kuma na 'yan unguwa ne ko kuma unguwar filin fakin ce? Shine abin da yake so ya sani.
To ai ka san su gwanaye dan ba wajen fakin ɗin jirgi ne, shi bai san gwanaye suna da jirgi ba. Akwai gida ɗaya na gwanaye wanda aƙalla na tabbata za a samu jirgin sama guda biyar na hawa.
La ilaha illallah.
A ciki kuma akwai ɗaya mai kamfanonin jirgi ba.
Na ga wakilin sa ya zo da.
To shi kenan gwani da ya shigo.
Ƙwarai da gaske, da shi aka yi
Saboda haka irin wannan dai akwai, saboda haka wannan motoci kuma na gwanaye ne, shi kuma yawancin su ba dai gare su ba, ai abin da ya sani ne shi ma dai Allah in ma yana da ita Allah ya ƙara masa, in ba da ita Allah ya bashi.
Amin, amin.
Ai kuma karanta Qur'ani a maimaita da yawa ai wajen samu ne abin da ake nema ne a lahira ballantana duniya.
Amin, amin. Na'am. Ya ce Mahiru Gwani Alasan duniyar Kwami, Allah ya ƙara maka lafiya.
Na'am.
Ya ce wannan taro yana fata a ce duk wata shida shida za a iya dinga yin shi, amma yana fata a dinga yin sa a iya jihar Kano.
Gaskiya ne. To ai ka san shi Alƙur'ani da tsangaya.
Shi Ashiru Ibrahim, Ashiru Ibrahim shi ne ke wannan abu.
Eh, to wala shiri ba ai Qur'ani da tsangaya dole ya zamanto ƙasanmu muka sani, ba iya wai arewaci ba har kudanci.
Gaskiya ne.
Duk lokacin da shugabanni suka tattauna suka ga a gari kaza ya kamata a yi, sai ya zama a gari kaza ya kamata a yi, saboda abin ya zama bai canza daga yadda muka gado shi muka ɗan shi ba. A wannan taro a gwani duk da ba a zo ni ka tambaye ni ba.
Na'am.
Ni ma ni daga abin da ni kuma ya burge ni a cikin taron nan.
Na'am. Na'am.
Ina ganin wato abubuwa ne guda biyu.
Na'am.
Na farko wato shine ka faɗe shi kawai zan faɗe shi kaɗan.
Na'am.
Babu wani abu wanda ya taso tun daga farar zaman taron nan, kusan an zauna tun Talata, kwana muka yi Talata muka waye gari Laraba.
Ƙwarai.
Laraba aka kwana aka wuni, aka kwana Alhamis aka waye gari, aka waye gari aka wuni Laraba, aka kwana ran Larabar aka waye gari Alhamis, Alhamis aka wuni aka kai dare.
Na'am. Na'am.
Amma babu wanda ya ƙaran komi kamar yadda ka faɗa, ba sai na ƙara ba, wanda ya taka wani, ba wanda ya harari wani a iya abin da muka je muka gani. Na ɗaya kenan.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Na biyu, akwai wasu sharaɗai wanda namu ne kowa ya san shi na wannan taro, ba haka kawai ake zuwa a yi taron ba. Daga ciki shine cewa ba za a kai wajen wani ko wata hukuma ko wani ofishi neman wani abu da nufin cewa za a yi wani taro ba.
Gaskiya ne.
In banda a gaya mai unguwa da dagaci da DPO da hakimi kaɗai don neman izini, shikenan za mu yi taro.
Na'am.
To abin da ya burge ni yau a ƙasar nan ta Najeriya babu inda takardar mu ta je sunan gurin ofishi na gwamnati ko na siyasa ko na menene.
Gaskiya ne.
Wannan abun gaskiya ni ya burge ni.
Gaskiya ne.
To amma kuma a haka a tattara a hakan an tattauna cewa ana ci ana sha, za a tara mutane, an tara mutane aƙalla sama da 10,000 kaza.
Gaskiya ne.
Amma sai zamanto ba a rasa cin ba, ba a rasa shan ba, yunwa ko ƙishirwa ko banɗaki ko bayan gida ko wata buƙata ba ta damu kowa ba. An yi an tashi kamar lokacin da aka tashi kamar lokacin aka zo za a zauna.
Gaskiya ne.
To wannan abun a neme shi ne a wajen ahalin tsangaya.
Gaskiya ne.
Yadda za a nemi wannan ko shi ne mai ‘ya'ya ya kai su tsangaya su yi karatu don su samo imani da Alƙur'ani na asali.
Gaskiya ne.
Domin lokacin da muka ci za mu yi taron cewa muka yi Alƙur'ani shi zai karɓi baƙinsa, zai mana komai.
Ƙwarai da gaske.
Daga mu ba wai mu da wasu aljanu muka yi ba, da mutane ne 'yan tsangaya masoyanmu, magana ta gaskiya aka haɗa aka yi wa al'ummar nan hidima.
Gaskiya ne.
Amma duk wani abin da ya fita daga ƙa'idar tsangaya ta magabatanmu, to ni abin da ya burge ni shine wai da ba a fita daga cikinsa ba. Eh, ba a karya wata ƙa'ida ba, ba kuma larurar zamani ba ta buƙatar da mu zuwa mu karya wani daga ciki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan alhamdulillah abin ya burge ni.
Yawa, sai ita kuma wannan sunanta Maimunat Aliyu.
Na'am.
Ta ce, Malam Gwani, ina maka fatan alkhairi, na halarci wajen taron bunanci.
Alhamdulillah.
Ta samu labarin cewa wannan ƙaton benen naka ne na makaranta.
Gaskiya ne.
Idan har shugabanninmu da 'yan siyasarmu da masu kuɗinmu da gaske suna ƙaunar Alƙur'ani, me zai sa ba za a gyara wa makaranta Alƙur'ani wannan wajen ya dawo irin na zamani ba?
Alhamdulillah, wannan in Allah ya yarda ai Ƙur'anin yana yin kansa.
Na'am.
In Allah ya yarda, yadda kaga an yi kamar irin state ɗin Gombe, ana gwamnoni, ana gwamnoni, har Allah ya kawo ranar da gwamna ya zama ɗan tsangaya, ya kuma yadda shi ɗan tsangaya ne, ya gamsu ɗan tsangaya ne, yana ƙaunar 'yan tsangaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yau gashi ya yi katafariyar tsangaya wacce a da ko wadda aka yi wanda shugabannin ƙasar da suka shuɗe suka yi bata kai ita ba, ya yi guda 10 a cikin Gombe kawai, a cikin tenuwa kusan ce ɗaya ko abin da ya kama da wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To muna fatan Allah ya sa suna da rabo waɗannan su zo su riƙa yin irin wannan, su fara daga wajen namu ko daga inda suka fara. Mu ka san tsangaya haka muke, duk daga inda mutum ya gina tsangaya ya zama namu duniya da lahira.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske, ƙwarai gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba, wannan abun kula ne. Kuma taron nan mun yi shi ne akan kunshin cewa ƙarƙashin ayar da take cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
Wa inna lahu lahafizun, gaskiya ne.
Wannan cewa wai dama da idan za a yi taron bononi sai fa an nemi tsangaya a ƙauye a daji, sannan a je a yi wannan bonancin, kuma ana yin sa ne a wata 5 zuwa wata 6.
Gaskiya ne.
Amma yau Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu lokacin da wannan ba za ta yiwu ba, zamanin ya wuce. Sai Allah ya yi mana arzikin cewa yau ga wani tunani ya faɗo zuciyarmu, ya faɗo cikin ƙwaƙwalwarmu, wai ashe a kwana 2 za a iya yin abin da za a samu waccan natijar da ake samu in an wata 6. Sai gashi mun haɗa taron nan a kwana 2, mun tashi a cikin kwana biyu, a kwana biyun kuma, amma duk abin da ake samu an yi wata 6 daɗin nan ya tabbata mun same shi.
Gaskiya ne.
Wannan kaga hifuza ce da Allah ya alƙawarin zai kiyaye littafinsa. Yau zamani ya cin mana ya zama waccan ba za ta yi ba sai ka mana wannan. Ai kaga ba mu san da wannan ba.
Gaskiya ne.
Sannan ku duba irin yadda mata, rijiyoyin darasu na mata, mata irin yadda suke ba da hadisi.
Gaskiya ne.
Mata sun san Alƙur'ani.
Akwai abin mamaki a ciki.
Malam, kamar irin yadda mata suka san waƙa, an san mata su yi waƙa ko su yi gaɗa, mata sun san Ƙur'ani haka.
Akwai abin farin ciki a ciki. Akwai abin farin ciki a ciki.
Wannan ni ina ba da shawara, magana ta gaskiya, ga gwamnatocin da Allah ya wa baiwa, gwamnatocin da Allah bai wa wata gwamnati a duniya baiwa irin su ba, su ne gwamnatocin Najeriya, cewa su dawo da hankalinsu wajen Alƙur'ani da ahalin Ƙur'ani.
To ai ga wani saƙo mun samu daga Shamsiyya Ibrahim.
Na'am.
Ta ce wai akwai tsangayar da ake karɓar mata, kuma tsangayar matan ba za su je ko ina ba kamar yadda ake a boarding school.
Akwai tsangayu ba ɗaya ba biyu ba wanda suke karɓar mata da kulawarsu da killace su da karatunsu, suna nan da dama.
To wani sai ya mata bayani ta ji.
Eh, akwai.
Na.
Ko a ambata mata wani guri, ai kaga ba sai a ambata ba, amma akwai.
To gaskiya ne. To tunda ta turo saƙo, gaskiya ne.
Kuma tun da kaga tana tare da kai za a gaya mata.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya mana jagora.
Eh, akwai, ƙwarai.
To wani me za ka rufe da shi saboda yanayin lokaci?
To alhamdulillah, ni mafi muhimmancin abin da zan rufe da shi, ina jawo hankalin gwamnatoci tun daga kan waɗanda suke ciyamomi da ɗan majalisu da waɗanda suke sanatoci da kuma zuwa ga gwamnoni da shugabannin ƙasa. Kowanne ya dawo da hankalinsa zuwa ga tsangaya, aƙalla ya gina wata tsangaya a aljihunsa ko a shawararsa. Zai ga abin da yake nema ya rasa yadda zai cin masa, ko na duniya ne ko na lahira. Sannan kuma Allah zai masa abin da radda abin zai amfane shi ranar zai farin cikin cewa gara da yayi.
Gaskiya ne.
Magana ta gaskiya. Saboda haka in ana so ƙasa ta yi kyau, in ana son a daina rigimar tattalin arziki, idan ana son in an kawo gram kowa abin da aka ran ɗin ƙasa, kowa abin da aka bashi ya ishe shi, ya daina ganin kuɗi babu makabin talaka sun dame shi, dan Allah su dawo ga Ƙur'ani. Ƙur'ani yana da albarkar da idan kai masa hidima zai sa albarka ga abin da ka samu, mabiyanka su gamsu kowa kai masa hidima, kai kuma ka gamsu cewa in kuɗi kake so ka samu, kuma zai maka wata ajiya ranar buƙatarta.
Akwai ranar mutuwa, akwai ranar kabari, akwai ranar hisabi. Ƙur'ani ne zai iya maka waɗannan ajiyoyin. Kana musulmi, ya kamata ana bikin duniya akan na kiyama, to babu abin da za a irin a dawo da hankali zuwa ahalin tsangaya. Wannan shine magana ta gaskiya. A giggina ba abin da suke so su a giggina musu tsangayensu, gidansu, in akwai wasu gidaje a haɗa da su, a gina musu tsangaya, a tafi a bar su ala shartihim, a bisa sharaɗinsu. Kai kayi musu dan Allah, Allah zai maka abin da kai musu duk inda ka shiga.
Ya bari saboda yanayin lokaci, sai wani satin kuma insha Allah ta'ala.
To alhamdulillah.
Za mu ƙara gayyato ka domin mu ƙara ci gaba da inda muka tsaya insha Allah ta'ala.
Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.